Ke sa talaka in bai gane wannan ba zai ta shan wahala a ƙasar nan. Eh, duk sanda wani ke so ya biya buƙatar shi, sai ya ɗauko wani abu, sai ya zo ya yi mai, sai ya sa rigar, sai ya biya buƙatar shi. Yanzu da tsakaninku da Allah, ba cewa aka yi subsidy bai da amfani ba? Sai aka ce muku ai wasu ne ke cinyewa, ko ba haka aka ce ba? Shi kuma talaka ya ce eh, a cire, tunda dai wasu ne ke me
Amfana da shi.
Tsakaninku da Allah, an yi haka ko ba haka ba?
Kalilan.
A cewa aka yi subsidin nan fa bai da amfani ga ƙasa, wasu mutane ne 'yan tsirarru suke cin subsidin dala, ba haka aka faɗa ba? Eh, to shi kuma talaka, Allah sarki, tunda aka ce wasu 'yan tsirarru ne ke ci, ya hau kai kawai ya zauna ba tare da bincike ba ya aka yi tsirarru ke ci. Kuma in dai tsirarru na ci, to gara a cire, ko da ko shi ba zai samu matsalarrin sa rasa. To sai da aka cire yanzu, sannan sai suka gane kai, ashe fa duk wanda a baya ce tsirarru ke ci, kowa ya faɗa musu wannan magana, billahi lazi ya musu ƙarya. Tsakaninku da Allah, an yi haka ko ba ba? An yi haka. Nan na faɗa a karatu, na ce, na rantse da Allah, na ce in malamai za su faɗa wa mutane gaskiya, a faɗa wa mutane abin da zai yi. Amma maganan a ce wai za a dawo da subsidy, wannan karatun a bai shi. Aka zo aka yi ta surutu. Akwai ma wanda suka ce ni Allah ne, na san gaibu ne da zan zo yi wannan magana. Wasu ma suka ce to ko dai ana kulle ƙofa da ni a Abuja ne, na san abin da zai faru ne. Na ce wala ko ɗaya, yanayi ne. Ana nan ana ta tunanin cewa fa ya kamata a rage kuɗin mai, sai aka diyi.
Sai ƙari.
To yanzu shi wancan da ya gina gidan mai, mutane suna tsammanin za a samu sauƙi. Sai ya zo ya ce to yana ma shugaban ƙasa ma godiya da ya cire tallafin nan. Saboda haka sai ya kwatanta Najeriya da Saudiya. Dala da aka ji yana gina gidan mai, gidan man da aka ce duk Afirka ba kamar shi. Dala, a'a, gidan mai abu shi a gidan mai. Yana gina gidan mai, ba gidan mai ba ne? A gidan mai ne, kamar inda za a samar da wuta ne. Dan ka ce akwatin wuta ko gidan wuta, inda an gane ba shi kenan ba. Eh? To da ya gina gidan mai da aka ce duk Afirka ba kamar shi. Dala duk ba kowa sa yake ran za a samu sauƙi ba. To sai gashi yana kwatanta Najeriya da Saudiya yadda ake siyan man fetur. To da haka yanzu abin da mutane ba su gane ba fa, har yanzu subsidin nan ba a fa gama cirewa ga baki yawa. To shi yanzu roƙon shugaban ƙasa yake yi, abin da ya rage ma a ƙara zabtare shi kawai, shi kenan. In ka faɗi magana mutane ba sa yadda ne, ba sa ji. Mu ma kanmu ba mu da kirki wani lokaci, shi yasa abubuwa ke tafiya haka. Ranar na a wajen karatu na faɗa, na ce waccan nan bayo ba ne, a'a, yau first October, eh, bayo aka ce za a sake fita wata zanga-zanga ba. Ka ji labarin wani abu a ƙasar a yau? Ai malam, wani lokacin ka ga mutum yana wargi, waje take ba shi wallahi. Eh, a'a, ko dai an yi munna masu yi sun yi, dan ita rayuwa ba a taruwa ana abu ɗaya. Sanda ka saki mace kake ganin ta zama ma matsala, lokacin wani zai aure ta, a taro ana mai munnawa ne yayi sabon aure. Haka ne ko ba haka ba ne? In ka rabu da mota ka siyar da ita, lokacin wani zai siya ya je unguwarsa, a taro ana mai wani ala sanya alheri ya sabuwar mota. Da yadda kai kake ganin ƙasar a haka, a daidai wannan lokacin akwai waɗanda su kuma a yanzu ta warware su a gurinsu. Ko ba haka karatun yake ba? A haka karatun yake, kuma a haka za a ci gaba da me? A haka za a ci gaba da tafiya. Eh, so sai na ce a wancan karan da aka yi zanga-zanga, na ce wani yaro ya zo gida ya same ni, Na san yana da mata ɗaya, yana da yara guda biyu. Ya ji ya karɓi mashin yana aiki da shi. A wannan lokacin da maganar zanga-zanga ta taso, ko haya potis ya karɓa mashin ɗin, an sai shi 800,000 da wani abu. Sai suka ce sai ya ajiye naira miliyan 1.5 a mashin ɗin. Sannan a miliyan 1.5n nan da zai ajiye, idan aka siyo mashin ɗin, kafin a baka sai ka ajiye naira 60,000. Ita 60,000 ɗin nan ba ta cikin waccan miliyan 1.5n. Wai ita 60,000 ɗin ta mai siyan mashin ce. So da cikin kwandishin ɗin ba maganan ƙaddara, in an sace sai an biya, ko mai zai gitta in baka yi aiki ba, ba abin da ya dame su. Tsarin da aka yi, duk kwana kaza ka kawo musu balas, sai ka kawo. Ya zo gida ya same ni a lokacin yana koka min ga halin da yake ciki. To a irin wannan yanayin, wanda za su ɗauki mashina su ba mutum wanda zai nema abin da zai ci, su ce sai ya tara musu wannan kuɗin da wa'annan kwandishin ɗin, su ne kuma za ka ga gobe an fito ana zagin shugabanni da su. To shekaran jiya da daddare na je wajen mamata waje dan daga ƙarfe 10:30 zuwa 11, 11:30 na dare. To na fito na tsaya shagon Malam Awal mai aski. To da ya ganni sai ya tsaya jira na, sai da na fito sai na ɗauko shi, sai da na baro sai na ji alaman ina jin yunwa, sai na tuna ban ci abinci ba da rana ne. Sai na ce to yanzu ina zan samu abin da zan ci da daddaren nan? Sai muka biya can wani guri inda ake sai da kwalan da makwalashi a kwanan cancan gidan nan. Da muka je babu, sai ce min ana sai da kaza a wani guri, ba zan faɗi gurin ba. Mu je. Idan muka je gurin akwai kazar Hausa, akwai ta Bature. Da muka je sai aka ce mana to ga kazar Bature kuɗinta daban, ga ta Hausa kuɗinta daban. Sai na ce to ta Hausan muke so, ni a bani ɗaya, shi a bashi ɗaya. Malam, ashe mutanen nan ƙaramar kaza suka samu ta Bature, sai suka nemo kan kaza da ƙafar kaza na Hausa sai suka makala mata. Wallahi malam, kaga dama kazar ta Bature babba ce. Ina so ku fahimci yadda muka lalace. Suka siyar mana da kazar Bature ƴar ƙarama a madadin kazar Hausa. Wallahi sai da na je gida na buɗe, sai na ga ai kazar Bature ce, kuma gashi ina jin yunwa, kuma ni ban cika cin irin ta ba. Wannan muka je tare da shi sai na buga mai sai na ce duba ka gani ko dai a tawa ce aka samu kuskure. Sai ya duba ya ce shi ma wallahi haka ne, gashi an makala mata kan kazar Hausa da kafar. Ka duba ka gani ba, wannan cikin satin nan ba a cikin garin nan, ba zan faɗin ce guri kaza ba da nan ka in kashe musu kasuwa, amma wallahi su in sun ji wannan wallahi sun san mun yi haka da su. To ya za a yi? Shi yasa in malamai za su faɗa wa mutane gaskiya, a faɗa gaskiya, in za a dawo a gyara kawai a dawo a gyara, shikenan. Wani ya ce maka ko wata hanya ta samun mafita ba ta gyara ba, to shikenan, mu da shi mu zara ido mu gani. Wanta jiru inna muntaziru, a jira, mu ma za mu ci gaba da jira ma ga yadda za a yi. In wa'annan ƙodagan sun tafi, haka Allah zai sake kawo wasu ƙodagai. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Haka to amma yanzu wanda fa Allah ya ba da shaida akan su ya ce yana cikin mabannata, shi kuma yake kallon wani sai ya ce wai a ƙyale shi ya kashe shi, wai zai kawo barna. Wannan shine qalbul haqa'iqi. To haka ake wa malamai a ƙasar nan. Sanda duk wasu suka ga buƙatar su ba za ta biya ba, sai su yi inqilabu. Sanda malaman ke nufin al'umma da alkhairi, sai su juya abu, sai su ce malaman ne ke nufin al'umma da sharri, a lokacin da malaman ke nufin al'umma da wa da alkhairi, sai a inqilabu, sai sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wanda aka ba shi kuɗi ya karɓo, sai ya juya abu, sai ya ce an ba malamai kuɗi sun yi me, sun karɓo.
Haka ake. Eh, yawa, Allah ya kawo kuɗin nan.
Amin.
Allah ya kawo kayan nan. Yawa. Ko ba gaskiya ba? Ya mu dai har yanzu jita-jita muke. Ana cewa an ba wani kuɗi, an ba wani kuɗi. Mu ma tun daga shekara ta 2000, 2011, tun daga 2011 ne ko? Kai ka sani yalla. Tun daga 2011 ake ta jita-jita an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Eh, amma har yanzu yana nan a Tudun Wada. Ka gani? Wadda ka Allah ya kawo, ba wani mahaluki da zamu ji tsoronsa wallahi. In Allah ya kawo, za ka ganna katuwar mota, kuma ka irin wannan nan ci gaba da sa in ci gaba da harkokin gaba na. Karatu ne, in kaga za ka saurara, ka saurara. In ba za ka saurara ba, Allah ya haɗa kowa a yi gaba. In an je lahira dama Allah ba zai tambaye ni ba waye ya yadda, waye bai yadda ba. Ni abin da Allah zai ɗora min na faɗa, eh, na gama. Kai kuma za a tambaye ka, ka ji ana wa'azi ko baka ji ba? Shikenan kawai. Kullun ya amalu alami ala shakilatihi wa.